Wane ne Ansu Biara Fati? Matashin ɗan ƙwallo ne da aka haifa a ranar 31 ga watan Oktoba na shekarar 2002 a ƙasar Gini Bissau. Yana da tsayin mita 1.78, kwatankwacin ƙafa 5 da inci 10. Yana buga matsayin gaba da lamba 10. Fati ya koma yankin Herrera na garin Sabiya tare da iyayensa tun yana ɗan shekara 6, a lokacin da babban wansa Burema ya sanya hannu a ƙungiyar ta Sabiya. Ɗan uwansa Miguel Fati shi ma ɗan ƙwallo ne. Babansa, wanda ake kira da Bori Fati, tsohon ɗan ƙwallo ne da aka haifa a ƙasar Gini Bissau. Bayan nan ne ya yi ƙaura zuwa Portugal. Bori ya buga matakin wasanni a ƙananan kulab-kulab kafin daga bisani ya koma Marinaleda, wani ƙaramin gari kusa da Sabiya, inda a nan ne ake ba 'yan gudun hijira ayyukan yi. Bayan faɗi tashi na ɗan lokaci a Marinaleda, sai ya haɗu da mai garin Juan Manuel Sanchez Godila, inda ya samu aikin mai tuƙa mota. A nan ya sami gindin zama a wannan yanki na Herrera. Duk kusan ƙuruciyar Ansu Fati ta ƙwallon ƙafa ya yi ta a nan. Bori yakan ɗauki kansa a matsayin ɗan Sabiya a maimakon wanda aka haifa a Gini Bissau. Rayuwar Ansu a Barcelona matakin farko. Bayan ya halarci ƙaramar ƙungiyar da ke Herrera da ta kulab ɗin Sabiya, Ansu Fati ya haɗe da ƙungiyar matakin farko ta 'yan dagajin Barcelona da ake kira da La Masia a shekara ta 2012, a lokacin yana da shekaru 10 kacal. A kakar 2019 zuwa 2020, a ranar 24 ga watan Yuli na 2019, Fati ya cimma yarjejeniya da kuma saka hannun farko a sabuwar kwantiragi da babbar ƙungiyar Barcelona har zuwa shekarar 2022. Domin a ranar 25 ga watan Agusta, kafin ma ya fita a cikin jerin kota kwana, Fati ya fara buga wasan farko na La Liga, inda ya shiga a mintunan ƙarshe wajen canjin ɗan wasa Carles Perez a nasarar da suka samu da ci 5-2 da aka cinye ƙungiyar Real Betis. Yana da shekara 16 da kwana 298. Wannan ya sa ya zamo ɗan ƙwallo na biyu mafi ƙanƙanta da ya fara buga ƙwallo a tarihin wannan kulab. Kawai kwana 18 ya ba Vicente Martinez, wanda ya buga musu a shekarar ta 1941. A ranar 31 ga watan Agusta na shekarar 2019 ya fara cin ƙwallonsa a wasan da Barcelona suka tashi da 2-2 da Osasuna a waje. Yana ɗan shekaru 16 da kwana 304. Hakan ya sa ya zamo na farko mai ƙarancin shekaru da ya sa ƙwallo a raga, kuma na uku mafi ƙarancin shekaru a tarihin La Liga. A ranar 24 ga watan Satumba na 2019, a wasan da aka fara yi da shi, Fati ya zamo ɗan wasa a tarihin La Liga da ya ci ƙwallo ya kuma taimaka aka ci a wasa guda a shekaru 16 da kwana 318. Ya ci ƙwallo ne a minti na biyu daga taimakon Frenkie de Jong, wanda daga baya shi ma a minti na 7 ya taimaka masa shi ma ya ci a wasan da suka cinye Valencia 5-2.